Alhaji Dan Gwamba, ga muna tare da kai kuma na san duniya na tare tana jin mu.
Insha Allah.
Akwai ajo na farko zamu dan tattauna da kai akan batun ajo da kuma kai a matsayin ka na makaɗi wanda kai kake haɗawa, kai kake haɗa duk wata gwarama da ake yi. Akwai ajo na Bahagon Autan Mamman wanda zamu iya cewa ajo ne wanda muke dako ko muke tsammani na zuwan shi Autan Mamman ɗin kansa, da kuma dambe wanda za a fafata tsakanin shi Alhassan da na ɓangaren Jamus da kuma wato Dogon Sarƙa na ɓangaren Gurmaɗa, da kuma dambe da za a sake maimaitawa tsakanin Jino Ramadan na ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Alkawoje na ɓangaren su Gurmaɗa ɗin da kuma dai. Bara mu fara da damben Alhassan da kuma shi Dogon Sarƙa. Ya kake kallon wannan dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu masu kallon mu. Yanzu abinda annan dai Malam Ali, tsakanin Alasan da Dogon Sarƙa dambe ne mai zafi wanda ya zamanto dai Alasan mutum ne wanda Allah ya arama lokaci, wanda ya zamanto kakab ɗin gurma da ko ba gude kake, to duk ran da Allah ya baka sa'a an ka ce gashi ka buge Alasan, to ba karamar jarunta ka yi ba. To, don haka wannan damben dai tsakanin Alasan da Dogon Sarƙa dambe ne wanda yake cike da ƙalubale, wanda ya zamanto kowa na iya buge kowa ga wanda Allah ya ba sa'a.
Kusan za mu iya cewa a matsayinka na makaɗi wanda kai kake haɗa wannan gwarama, kusan kowa ka san salon dambansa, ka san salon damban Alhassan, ka san salon damban shi Dogon Sarƙa. Amma a ganinka ko a tsammaninka, kana ganin damban nan zai da yiwuwar za ta iya yin kisa, ko kuma a ganinka a hasashe a sharhi kana ganin za a tashi duro ne?
To, alhamdulillah, abinda annan dai Malam Ali, dukkan wani mai kallon dambe ko makaɗin dambe ko mai gidan dambe ya san dambe mace ce da ciki. Saboda ni inda dambe ta bani tsoro babu kamar damben Kano tsakanin Alasan da Shagon Audun Tunga. Ni kaina nan na ba Alasan kisa. Mutane da dama sun ba Alasan kisa, amma kuma sai gashi inda aka yi cidan ba can an kai ruwa ba. Ita dambe komi na iya faruwa. Wanda aka ganin banza ne yana iya buge wanda ake tunanin shine star, kuma wanda a star shi ma yana iya buge kowa irin wanda Allah ya bashi sa'a ya buge. Shine kawai, amma dai ni ba zan iya ce maka wani zai buge wani ba, wani zai buge wani. Dambe ɗaki ne da duhu, sai an shiga an fito ake ganewa.
A matsayinka na makaɗi wanda duka ka san kowanne kiɗa cikin waɗannan jarumai guda biyu, kusan za mu iya cewa ka san kowanne, ka san irin ta wato lokacinsa, ko kuma in ce irin kiɗan da kai kake masa wanda shi ne yake harzuka shi. Bara mu fara da Bagon yan Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda. Wani irin kiɗa kake wa Bagon yan Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda wanda kake ganin shi ne wanda ko ai mutu ko ai rai?
Bahagon Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, na farko akwai waƙarsa, ainihin waƙarsa.
Wace ce?
Wadda nake masa, bai saba gudun yaƙi ba, garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. To wannan yana jin daɗinta, yana cashewa yadda yake so, amma in dai in harzuƙa shi ne waƙa biyu ne. Daga waƙa mai gidansa sai kuma in ce Allah jalla rabana gyara ya huwallazi, waƙan Lawalin Gusau.
Shagon Lawalin
Gusau. Ya fi motsawa kuma ya fi ba da hoɓɓasa a kanta.
Wai na ga Alhassan akwai lokacin da ma in ka ɗauko kiɗa da kansa yake cewa ka taso waƙar Shagon Lawalin Gusau. Wannan waƙa kuma mun ga kamar daga baya ka fara yin ta a Alhaji Labaran Ɗango, daga baya ka fara wa Alhassan wannan waƙa ɗin. Menene ya ja hankalinka ganin cewa shi kuma Alhassan ba yaron Shagon Lawalin Gusau bane ba? Ya aka ka ɗauko kai tunani ka ɗauko wannan waƙa ka fara yi wa Alhassan ya waƙar Shagon Lawalin Gusau, kuma har yake jin ta a matsayin wata waƙa wacce take buga masa ƙirji?
Ai Malam Ali, abin da yake nan shine ni ba ni na sa masa waƙar Lawalin Shagon Lawalin Gusau ba. Shine ya ce shi yana jin daɗin waƙan nan, dan Allah in dai an ina son in ga motsawarsa kawai in kira mai in yi mai waƙar Shagon Lawalin Gusau. Ba ni ne na kawo ta da kaina ba. Ka san duk inda an ka ce wannan waƙar Jamus ne, to ko kuma kai kana Jamus ko waƙa Arewa, kai kana Arewa ko kana Gurmaɗa an kai waƙar wani star na Gurmaɗa, ko kana Bakude an kai waƙa wani star na Bakudu da Kudu, in dai kai da wannan ɓangaren nan ne, to waƙan nan taka ce ba ta kowa ce ba. Saboda abin da shi dai ya ga sha'awan haka nan, yana son haka nan, ya sa na fara yi mai wannan waƙa, ba don ni ba wai ni ne na yi tunani na kawo mai ita ba.
Amma kana ganin kai wa Alhassan waƙar Shagon Lawalin Gusau, kana ganin ko a mutu ko a rai ne?
Wallahi da gudu. Wallahi yanzu yanzu ne za a yi a gama, ko ya kashe ko a kashe, ko a yi mugun aiki a tashi duro.
Bara mu je kan Dogon Sarƙa. Dogon Sarƙa ka san test ɗinsa shi ma, ka san irin jarumtarsa, ka san kuma irin kiɗan da ya fi so. Wani kiɗa ka fi wa Dogon Sarƙa?
To Dogon Sarƙa gaskiya na fi masa waƙarsa ainihin yo ɗamara Dogon Sarƙa.
Waƙar da nake masa kenan, kuma ita ce yake hawa. Ban taɓa yi masa waƙa mai gidansa sarƙa ba, balantana in ga menene canjin al'amarin, saboda yana yiwa in yi hakan nan ɗin wani lokaci in dace in ga ya ɗan motsa, wani lokaci yana yiwa dai watan waƙar tashi ya fi hawanta. Shi na sa ba cika zurewa ni fat guda in wa mutum abu ba tare da na ga alama yana son sa ba.
Ɗan rera mana waƙa da kake wa Dogon Sarƙa.
Yayin shirin sararin ji kayo da mara Dogon Sarƙa. Waƙa kenan.
Wannan waƙar kana ganin idan kai wa Dogon Sarƙa ita shi ma ko a mutu ko a rai ne?
Wannan lokacin da ya ji na yi kalamai a cikinta inda nake cewa taso ka kashe ko a kashe Dogon Sarƙa, to wannan lokacin komi na iya faruwa, ko ya kashe ko a kashe.
Amma ya kake ganin irin jarumtar Dogon Sarƙa?
To alhamdulillah, yana da daidai da yadda Allah ya bashi. Kasan kowa da daidai da yadda Allah ya bashi irin tashi hazaƙa ko kuma irin tashi baiwa da Allah ya bashi.
Bara mu je kan wato shi Jiniyo Ramadan. Jiniyo Ramadan yaro ne wanda ya taso yanzu, wanda kuma ana ganin cewa kamar baƙon wato a damban ma kamar yanzu ya taso. Amma ya kake kallon jarumtar Jiniyo Ramadan?
Ai shi Ali, ita zarunta ko Allah ya yi ka wani abu cikin sana'ar da Allah ya yi ka, ba wai bata damu da daɗewa ba, bata damu da daɗewa ba, bata damu da wani kwashi burutsu ba, irin ɗauki burutsu ɗin nan haka ba. Da zaran Allah ya yi ka an ka ce kai ne, to kai ne, ko a so ko ka a so, kai ne. Ba daɗewa ne ke sa mutum ya zama wani abu ba, a'a, ɗaukaka ce daga Allah.
Amma ya ka ga irin jarumtarsa, kana ganin za a shi a Jamus za a sa Jiniyo Ramadan daga cikin jarumai?
Abin da ya zama ƙwarai sosai, dole ma sosai jarumi ne sosai. Don saboda abin da sani ce maka jarumi ne, na farko ko da waƙa haɗa shi baya tsoron dambe, sai dai in kisa Allah ya kaddari a yi mai ta zo a yi masa, kaji dalili. Don haka shi dambe bai damu da wai a ce wai wani ya daɗe ba. Ai shi ɗan dambe ne na ainihi wanda ya zamanto kuma wallahi ba wai daɗewarsa ce tassa ya yi suna ba, kawai Allah ya ɗaukaka shi ne cikin al'amarin.
Wace waƙa kake wa Jiniyo Ramadan wanda kake ganin shi Jiniyo Ramadan, kana ganin yana hawa mai gidansa ko kuma akwai wata waƙa da kai masa sabuwa?
Eh, akwai waƙarsa wadda ne masa, sabayi suna ladabi tare gaba jiniyar Ramadan, kuma akwai wata bayan ita, sannan kuma yana hawa waƙa ainihin waƙar Ramadan.
Wace waƙa?
Yawa, kamar waƙar Ramadan wadda yake hawa, wahidun mai gyarawa in Allah ba ni ba mai murna ta taho Ramadan na autan ɗan Bunza.
Akwai tsammani ko mu ce muna dako na zuwan Autan Mamman a wannan gida, wanda tsawon lokaci Autan Mamman yana Kano kuma yana wato yana irin baza capacity a jihar Kano. Amma sai gashi za a yi ajan mai yaransa shine Bahagon Autan Mamman. Akwai tsammani ko dako na jiran Autan Mamman a jihar Nasarawa, wannan gidan da Idris Ɓamɓarewa. Ya kake tsammanin, wa kake tunanin idan Autan Mamman ya zo zaka haɗa shi da shi?
A'a, ai Autan Mamman idan ya zo, ko da ban haɗa Autan Mamman da kowa ba, ko ban haɗa shi da kowa ba, Autan Mamman idan ya zo na daban ne. In dai an ka ce gashi ya zo, yana da lokacin da ya zamanto waɗanda sun karabu da gani ne su zo su yi marmarin ganinsa, amma ni a rayuwata ban da tabbacin Autan Mamman zai zo.
Kake gani?
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai yaran ko yana cikin shi Bahagon Autan Mamman yana daga cikin yaransa wanda yake ji da su.
Eh, aiki daban kuma yanayin aiki irin nashi daban. Yanzu a Kano duk 'yan damben da sun kabar Kano yanzu a ɓangaren arewa shi kaɗai ne sita. To shi kuma ɗan liti yana sake shi ya zo wurin wannan, shi kuma ya bar gidansa haka nan yana yiwa. Ni tunani na ba zai zo ba. In kuma kaga ya zo, to sai dai in Allah gafuru rahimu yayi nashi iko, ba mu hani.
Amma misali da a ce zai zo, ya kake kallon yanayin zuwansa?
Ai wallahi in ya zo da yawa yaron sakara ya kuma yi masa abin zo a zo a gani, alhamdulillah. Shine magana.
To me zaka kulle min da shi, Alhaji Labaran Dan Gwamba?
Sai in ce wannan dai taron Bahagon Autan Mamman, Allah Ubangiji ya sa yana da rabon samun abin da zai je gidansu da. To yanzu dai idan Autan Mamman ya zo muna marhaban da shi, kuma shi yaronsa yana jin daɗin zuwarsa, kuma zai nuna ma duniya cewa lallai wannan yaro Bahago yaronsa ne. Kaga idan Allah ya kaddari ya zo, mu makaɗa muna jin daɗi, ƙungiya tana jin daɗi, masoyansa suna jin daɗi, balantana ɗungurungun shi yaronsa.
To masu kallo, Alhaji Labaran Dan Gwamba kenan, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, kuka je tattaunawa mu da shi da kuma irin gumurin da zai haɗa ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da kenan Marbanyan ya ranar ajan da za a ce za a yi zube ban ƙwarya tsakanin Kurmaɗa da kuma Jamawa, wanda ajo ne na Bahagon Autan Mamman. Na san cewa ba za mu ce ajo na Jamawa ba kuma kisa na Jamawa, to mu dai sani ba abin da za ta kasance. Alhaji Labaran Dan Gwamba, muna godiya da irin wannan tattaunawa da muka yi da kai. Assalamu alaikum.